Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Abil Qasim al-Mustafa Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shirin mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To alhamdulillah, yau ma dai kamar kullum kuna tare da tashar kuta Alwilaya TV Hausa mai albarka, ɗauke da shiri na musamman dangane da al'amarin Falastin, wanda babban bakonmu Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Abdul Mu'in ya albarkaci shirin tun farko farawarsa, kuma alhamdulillah malam ya iso domin mu yi ci gaban wannan shiri insha Allah. Sai ku biyo mu ku kasance tare da mu don mu amfana baki ɗaya insha Allah. Gata malam, barka da zuwa.
Hayyakum Allah.
To gata malam, a zaman da ya gabata mun ɗauko bahasi dangane da al'amarin ayar da take nuni da cewa ku yi musu tanadi na ƙarfi wanda za ku tsorata maƙiya Allah, maƙiyanku, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Saboda haka muna cikin yi sai kuma lokaci mana halin nasa, to za mu so a ce mun dora daga nan insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وعترته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum.
Muna gode wa Allah madaukacin sarki, muke rokansa da ya daɗin sira bisa shugaban talikai annabin rahma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan muke rokansa da ya salkaka zukatanmu yau da kullum, ya sanya mu da mu da iyalanmu baki ɗaya mu kasance ainihin mabiya masu biyayya zuwa ga iyalai na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Falwaƙi Allah madaukacin sarki yana nuna mana cewa kada mu manta da hakikanin kanmu, yani kada mu manta da cewa lalle muna da makiya. Na nufin hakikanin kanmu da kallonmu musulmai.
Na'am.
In ba mu mance da tarihin kanmu ba, inda tarihinmu ya soma da yanda ya soma da yanda ya zo ya kai da inda muke cikin ganga, lalle akwai wani abun da za mu girbe ciki, shine me? Lalle muna da wa? Muna da makiya.
Haka.
Ba as mutane ba, ba kallonmu mutane ba, inna ma kallonmu wa?
Musulmi.
Musulmi. Wannan wani hakika ne da mutane sun jahilce shi. Mutum kowane musulmi in ya sa hankalin shi wannan, kamar lalle muna da masu yakanmu. Lokacin mun gane kamar me, ashe bai kamata mu mu saura muna me ba, muna yakan juna ba.
Kawai mu zauna mu yi ta bacci. Kuma yaƙi junanmu.
Ahsantum, kada mu yi haka. Wannan ma mu zauna mu yi tunanin yadda za mu yi me, mu yi tanadin yadda za mu kare kanmu.
Mu kare kanmu.
Na mu musulunci bai ba mu hakkin haml ba, yani me ke da suna mu kai hujumi ba, amma musulunci ya ba mu hakkin mu yi me, mu yi difa, mu kiyaye kanmu.
Mu je mu kai Na'am.
Musulunci ya ba mu wannan hakki, ya ba mu wannan inci.
Ga wata malam, ƙila ya zo a cikin tunanin wani cewa misali to idan musulunci bai ba mu ikon mu je mu kai hari ba, ya aka yi misali abin da ya faru baya bayan nan a 7 ga watan Oktoba ya zamanto an kai hari?
Na'am.
To haka wannan amsar sa ai shi kansa difa'i ne, saboda an ba wannan ne mafari ba.
Ahsantum, ahsantum, ahsantum. Shekara nawa tun 1948?
Yawwa, shekara da shekaru baya aka yaƙi.
Eh, sosai, sosai. Sannan wani hanyoyi mun nuna nan cikin zama da suka wuce, mun nuna irin hanya marahilin da aka bi, marahilin da aka bi har ya zo tun marahilin menene rubutu rubuce rubuce ne, a zauna a sasanta, a yi sulhu, a yi kaza, dukka bai amfani ba, bai amfanar ba.
Ahsantum, ahsantum, ahsantum. Haka. Ai duk wannan ya gagara.
Aka zo ana ta ana yi ta baki, sannan aka zo ta duwatsu.
Aka zo ana magana ta baki, ana ta ta duwatsu, aka zo danko, aka saboda shi kansa wannan ba za a kira shi a matsayin cewa kaiwa hari ne a matsayin cewa ibtida'an aka kai hari ba.
Eh, sosai, sosai, sosai. Ah, sam sam. Eh, samma.
A'a, shi ma kansa difa'i ne, saboda an hare su ne, an zalunce su ne, an mamaye su ne, sannan suka yi wannan din.
Eh, sam. Ahsantum. Eh, sosai, sosai, sosai.
Ba shi ne farkon farawa ba.
Eh, sosai, sosai. Eh, wannan
Duk wanda zai ɗauki wannan a matsayin shi ne farkon farawa, to mugarada ce kawai.
eh sosai, wa kayan da kuma tunani na kiyayya.
Yawa, raunin tunani, yawa.
Eh, na kiyayya, ba haka ba maulana. Ai wannan mugalata kuma kullum yana nan cikin mutane suna yin shi ko da wani lokaci, ko da wani lokaci.
Sosai, sosai.
Haka duk wani makiyi hususan in ya kasa ba da jawabi, Uslubi na ajizin ne.
Fa buhita alladhi kafara.
Kafara, ahsantum. Uslubi su kenan ko da wani lokaci. Shi su ce, shi su mai da shi wani abu daban. An ba haka Maulana, wannan me yake da suna difa suke yi.
Ahsantum.
Mun nuna nan hatta lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mun yi tabyin dangane da me ke da suna yaƙin Annabi da yayi na me ke da suna Tabuk.
Ahsantum. Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Mm. Na'am.
Muka ce wannan Annabi ba ya kai menene ba ne, ba ya kai hari ba ne, ga ababan da suka afku sannan Annabi ya tashi ya kai harin nan.
Mm. Allahu. Haka. Na'am.
Shi sa wanda ke nuna kamar menene ba Annabi ya kai hari ba ne farko, wa inna ma me an taba shi ne.
Mm. Difa'i.
Annabi ya aika wasu me yake da suna waɗanda ke za su kai labari, shi aka kashe su.
Mm. Mm. Ahsantum. Na'am.
Mun nuna wannan duka.
Ahsantum. Yawwa, ahsantum malam.
A taƙaice,
Na'am.
Allah madaukacin sarki ya ba mu incin kiyaye kanmu da kanmu.
Mm. Na'am.
Shi sa kuma Allah ya ba mu incin tanaɗa duk wani abun da muke ganin kaman zai iya kiyaye mu game ga tanaɗi na makiyi.
Na'am. Daga sharrin maƙiyi.
Makiyi.
Mm.
Allah ya ba mu incin wannan. Ni nukta ne babba fa maganan.
Eh.
Wani lokaci akan ce kana da hakkin, kana da incin ka kiyaye kanka, amma ta hanya kaza, ta hanya kaza, ta hanya kaza.
Mm. Mm.
Yau ai kana da hakkin ka kiyaye kanka ko?
Haka.
Shin kana da hakkin don kana so ka kiyaye kanka shi ka riƙa bindiga?
Ta yaya?
Kamar ina nufin a cikin garuruwanmu,
Mm. Haka na.
kai ba police ba, kai ba soja ba, kai ba kaza, baka da wannan hakki.
Mm, gaskiya a'a. Mm. Mm.
Na'am, shi dai ka je a hanyar hukuma, an sani, an rijista ta yanda aka ji karan bindiga wani wuri an san naka ne.
Yawwa. Aha. Yawwa, haka. Haka. Yawwa. Yawwa.
Kaga nan Allah madaukacin sarki ya ce mana mu kiyaye kanmu. Bainama cikin zangonninmu nan ko cikin garuruwanmu nan, ai mun ce baka da incin ka riƙa bindiga saboda kana so ka kiyaye kanka ba tare da hukuma tana labarin wannan mai ba, an rijista wannan bindigan ba, makamin ba.
Mm. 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 Haka. Makamin ba. Mm. Mm.
Ko wuka, bai yiwuwa ka riƙa wuka kana yawo cikin mutane wai kai kana kiyaye kanka ne, baka da wannan hakki.
Mm. Mm.
Bainama kana da hakki, kasa ta baka hakkin ka kiyaye me?
Mm.
Ka kiyaye kanka, ko ba haka ba ne?
Haka. Na'am.
Zal. Amma akwai wasu ababen da ta yi me? Ta hana ka kai istimali da su domin me?
Mm.
Domin kiyaye kanka.
Haka.
In za mu yi tunani cikin wanga aya wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin, za mu ga kamar Allah ya yi itlaq ne,
Na'am. Ba a sa ƙaidi ba.
ba sa kai ne kan abun da za mu kiyaye kanmu da shin nan ba.
Mm.
Shin ma'anan shi duk wani abun da muke so muka yi tunani kamar ya iya kiyaye mu, mun iya mun istifada da shi, ko dai ba haka ba ne?
Mm.
A wanga mawkifi jawabin nan ne musbat, eh mun iya, akan mabna nawa na sahibu amsal, Allah ya kara kiyaye shi.
Mm. Na'am.
Shi tafsirul amsal ya nuna kamar na makarim shirazi
Na'am. Na Malam Makarim. Mm.
a nashi mawkifi kenan.
Mm.
Ba za mu kawo wani wasu ara daban ba, na tama wannan ya wadatar.
Na'am. Na'am. Na'am.
Allah madaukacin sarki ya ce mana mu kiyaye kawunanmu da ƙarfi, wadda wannan ƙarfin duk wani hanyar da za mu muka yi tunani kamar wannan ya iya kiyaye mu, mu neme shi mu kiyaye kanmu da shi.
Mm. Na'am.
Ilimi ne, mu nemi ilimi, ilimin kuma kowane irin ilimi,
Mm.
kowane irin ilimi. Ka duba wasu saboda neman ilimi yadda suka yi tatawur cikin, suka samu ci gaba a nasu mustawa, a nasu kallo, a nasu mahanga, sun kai har suna ganin kamar mai addini bai da amfani.
Na'am. Mm. Haka.
Wannan afka na Renaissance suna ganin kamar mai addini bai da amfani, ai inda aka samu almaniya kenan ko ilmaniya, ko ba haka ba ne?
Na'am.
Almaniya inda aka same su kenan.
Mm.
Menene nasu tunani? Shine addini bai kawo muna komai ba, sai dai me koma baya.
Mm.
Abun da muke ganin zai kawo muna ci gaba shine me? Shine ilimi. Kenan su sun duka wani abu ne suka bar wani abu.
Mm.
Mu ko musulmai na bin duka muke riƙe da shi.
Na'am.
Addini yana da ci gaba, yana samar mutum ci gaba in kun bi hanyar da ya dace.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Zai yi wa wani ya ce ai musulmai ko ba ku samu ci gaba, ina ci gaban ku yake? Maulana, gawabin nan ne
Mm.
Musulmai bayan annabi ba mu bi inda ya dace ba, hanyar da Annabi Muhammad ya aje mana nan ba mu bi shi ba. Shi yasa muke ganin kamar ba mu samu me ba, ba mu samu ci gaban ba. Amma baina ma mu kalli waɗanda suka bi wannan hanyar nan a cikin me yake da suna manzuma na musulman nan, za mu ga bambanci mana.
Nesa ba kusa ba.
Za mu ga bambanci a wanda annabi ya bari. Dole da an bi shi da yau ba musulunci ba inda yake ga yake ba. A taƙaice, a gurguje.
Na'am.
Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin. Mun yi magana muka ce kamar lalle Allah ya ce mana mu yi tanadin su makiyan, mu musu tanadi, mu makiyan mu tanadi mai ƙarfi a santum.
mu musu tanadi
Muka fassara menene ake nufi da ainihin wannan kuwan nan.
Na'am.
Muka ce kuma hadafin da yasa ake neman wannan ƙarfin nan, ake neman mu yi tanadi da wannan ƙarfin nan, shine mai turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum, domin ku sa makiyanku da makiyan Allah mai tsoro, firgici, su kasance a santo, su kasance ko da wani lokaci a firgice.
Na'am. Firgici.
Muka yi wasa fa wa'yan ga Maulana.
Yawa.
Kun ga kan wannan ma.
Yawa. Shi maki bai san Allah ba, shi wannan abun yake gani, wannan ƙarfin yake gani.
Yake sosai. Sosai mana.
La'antum ashaddu rahabatan fi sudurihim min Allah.
Ahsantum.
Zalika bi annahum qaumun la yafqahun.
Ahsantum. Ahsantum. Kaga da na so in ce kamar hatta mu aje mayaki makami, mu aje makami, mu aje me yake da suna, mu aje makamin, ko da ma ala mustawa ittihadi ne.
Na'am. Na'am.
Wannan ma da kanshi zai amfanar.
Wato a ga musulmi sun haɗa kansu.
Sun haɗa kansu. Ko da baku da makami, ko da baku da komai, kun haɗa kanku. In an taba ka an taba ni, in an taba shi an taba ni, in an taba su an taba mu. Ba bambanci tsakanin wahabiyan dan tijaniyan dan shi'an dan kadiriyan. Na mu dukkanmu mu kasance waje ni me yake da suna jiki ɗaya.
Haka, an haɗa kai, an haɗa zuciya guda.
Ahsantum. Ta wannan shine ma'anan ta'birin wa min ribatil khayl. Wannan shine ma'anan ta'birin wa min ribatil khayl, yani mu kasance mu dukkan mu tare, mu kasance tare.
Na'am.
Ta wannan ma da kanshin nan lalle wa kai ne zai firgitar da wa?
Haka, makiyin Allah.
Makiyin Allah. Zai firgitar da makiyin Allah. Bananta ma bugu da ƙari a ce mun tara badda ittihadin nan, badda yanda muna a game zuciya ɗaya jiki ɗayan nan, haka kuma mun yi tanadi ga makamai.
Haka.
Amma ku duba yau siyasan da aka yi muna ne shi. Bari bar wannan saka na sai mutum batun Pakistan da irin ka duba yau Pakistan ba su da abun da suke tanadin shi kullum da ya wuce makamai. Saboda wannan kuma ma sai ya bari mai da gari ne mai kuɗi, gari ne mai arziki, amma shi ya zama mai sun zama talakawa. Mutanen garin talakawa, hatta daular da kanta menene ne? Talakaci. Me yasa haka? Wani siyasa ne da aka sanya su ciki wannan unguwan nan. A tarihance za a iya yi me a yi a sunan shi, a yi fasul ɗin shi, amma mu bar shi fi mahallihi.
Na'am.
A taƙaice, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Sai Allah ya ce wa akharina min dunihim la ta'lamunahum Allahu ya'lamuhum.
Ya'lam.
Allah madaukacin sarki na so ya nuna mana cikin wannan aya cewa makiyanku da muke batun sunna, kaga na farko Allah ya nuna mana kamar me mu yi istidad, mu yi tanadi. Wa a'iddu lahum mastata'tum. Me yasa za mu yi tanadi domin makiyanmu nan? Saboda wannan makiyan nan ba su da fahimta na me, na fira, na jadal, na mubahasa. Wa inna ma fahimtansu guda kawai ne, shine me?
Su suna ganin kamar me addini bai da amfani, kisa sun koma ma ilimi, abun da suke madiyat shi suke gani. Ibaran gani ke son istimali da shi, yani madiyat suke kallo.
Iya abin da ido yake iya gani ɗin nan.
Ido yake gani su suke kallo. Kisa ahsantum.
Abin duniya kawai.
Kisa matuƙar mu za mu yi me, za mu dangana kanmu da batun lahira, ba manan shi ne mu bar wan ba, mu yi tanadi yadda su abun da suke gani kenan.
Iya lahira. Aha. Yawwa.
In ba haka ba, su da abun da suke ganin za su zo su bata muku duniyan kuma sanadiyan wannan mai sa me lahiran ma kai kyau.
Ahsantum la tabs. Ahsantum.
Saboda yau kana cikin zango kace kai baka damu da al'amarin musulmai ba, kai ba ruwanka, kai kawai batun kanka ya dame ka, wala ka je lahira kaga ayyukan da kai bai da amfani.
Ka gani?
Annabi na cewa laisa minna man la yahtamu bi umuril muslimina, ba shi daga cikin mu.
Bi umuril muslimin.
Manan shi annabi ya ji annabi na da wani authority, wani ƙarfi, ya iya fidda mutum cikin musulunci, kai daga yau kai ba menene ba ne, kai ba musulmi ba ne. Kamar yadda Allah ke da authority, ke da ƙarfi, ya iya ce da mutum me ya wani ya aife ka, amma sai ce daga yau na fidda kai cikin diyan shi, kai ba diyan shi ba ne. Kamar yadda yi mawa dan annabi Nuhu, innahu laysa min ahlika innahu amalun, wannan authority ne wanda ba kowa ke da shi.
Dan annabi Nuhu. Amal ghairu salih.
Annabi kuma yana da authority ya ce laysa minna, ba shi daga cikin mu, wa kenan? Man la yahtamu bi umuril muslimina.
Ya fidda kansa.
Eh, ba shi daga cikin mu, na annabi ma ya fidda shi, amma aikin nan ne ya fidda shi fil haqiqa.
Haka, haka.
Amma annabi ya use wannan authority nan, ya bari aikin shi nan yayi me, ya kara aiki kan shi.
Na'am.
Shine laysa minna, ba shi daga cikin mu. Ni annabi Muhammad na fidda shi cikin mu. Wa kenan? Man la yahtamu bi umuril, ashe ce nan ba sallah kawai ba,
Musulmi. Wato wanda bai damu da al'amarin musulmai ba.
al'amarin musulmai ba. Ashe ce nan ba sallah kawai ba, ba azumin ka ba, ba zakkanka ba, ba Maulana.
Dole ka san sauran musulmi a duniya me suke ciki,
Ahsantum, ahsantum.
kuma ka nuna damuwa damuwarsu.
Wannan sallan ma da kanshi kana yin shi ne saboda wani abu. Azumin ma da kanshi kana yin shi ne saboda wani abu. Duk abun da Allah ya ce ka aikata akwai me yake da suna abun da yasa aka ce ma ka yi.
Na'am.
La'allakum tattakun, kutiba alaikumus siyamu, ko ba ka ba ne? Kutiba alaikumus siyamu alal ladina min qablikum la'allakum tattakun.
Kama kutiba alal ladhina min tattaqun.
Ko shi sa me yake da suna, menene, akimis salata inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala zikrullahi akbar. Kaga ko da wani lokaci kaga ku yi sallah, ga amfanin sallan nan, ku yi azumi, ga amfanin azumin nan, ga inda za ku kai in kun yi me, in kun yi wannan. In muka gama ababen da inda za mu kai, inda za mu kan nan duka zai kai mu ne zuwa ga takwa. Wannan takwan ma kuma Maulana zai salkaka zukatanmu ne.
Hadafi.
Lokacin da zuciyanka ya salkaku, za ka ga kamar me, kai baka da al'amari, nawa naka ne, naka menene ne, nawa ne.
Haka.
Yu'thiruna ala anfusihim bihim khasasa.
Anfusihim walau kana bihim khasasa.
Kaga lokacin za mu kai zuwa ga wannan me, wannan mustawan nan, kaga mun damu da juna, mun damu batun juna, mun nemi mun so ci gaban juna. Balma na ban nawa ci gaban domin ci gaban wa?
Allahu akbar. Dan uwana.
Dan wana, domin ci gaban dan wana. Shi yasa zaka ga kamar me, Imamul Muttaqin Ali ibn Abi Talib alaihi salam yana me, yana fansar da ran shi.
Musulunci kenan. Ya maulal mu'min. Allah.
Mai ce ma annabi fidaka nafsi wa ruhi, kuma yana nufin gaske ne, da gaske yake faɗi.
Allahu akbar.
Shine Imamul Muttaqin Ali ibn Abi Talib, min al-mu'minin rijalun sadaku.
Allahu akbar. Min al-mu'minin rijal.
Imam Ali alaihi salam yana nan cikin wannan. Annabi ya ce masa je kai yaki, bai tambaya me yasa.
Allahu akbar. An gama.
A san ma an gama shi kenan, cashi sama ana wa ta'atan, ya ɗauki hanya.
Allah. Allah.
Wani wurin ma zai kai hanya, yana hanya ya tuna kamar da ya kamata in tambayi annabi kaza, bai komowa, shi ya sai ya daga murya ya ce annabi kaza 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 nan.
Ya za a yi? Allah.
Shi annabi ya ce masa kaza kaza.
Kaza ya bashi amsa.
Kamar Ahzab, menene, Khaibar, da ya ɗauki hanya ya kai wani, ya kai ya ɗauki step, shi ya tuna kamar a alama uqatiluhum, kan me zan iyake su?
Allah akan me?
Shi annabi ya ce masa don su ce la ilaha illallah. In ka kai in dai sun ce la ilaha illallah ba mai ba yaki, case close. Ka duba rahma na musulunci.
Ba wai hatta irin wannan tambayar ba wai tambaya ne akan me yasa za a yi yaƙin ba. A'a, ya Rasulullah, wato iya neman tawduhi ne. Ya Rasulullah, akan me zan yaƙe su?
Ahsantum. Sannan girmamawa yana lalle kai ne ka'idi.
Eh, yawwa.
Ni Ni menene?
Mai zartarwa ne.
Ni ahsantum. Shi yasa ya kamata in bi umurninka kai.
Ni bawanka ne.
Ahsantum, ahsantum.
Allahu akbar.
Shi da kanshi ya faɗi. Shi da kanshi ya faɗi.
Na'am.
Ana menene? Ana abdun min abidi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi.
Abdun min abidi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam.
Ajib, Ali ibn Abi Talib alaihi salam.
Ya maula al-muwahhidin.
A dole dole fil waqi, ajib ajib.
Allahu akbar. Ya maula al-muwahhidin.
Alhamdulillah, muna gode ma Allah da ya sanya mabiyan Ali ibn Abi Talib alaihi salam.
Sallallahu ta'ala. Ya ibn Abi Talib, ya ibn Abi Talib, ya maula al-muwahhidin.
Fil waqi wannan ba ƙaramin ni'ima ba ne. Gaskiya waqi'an ajib ajib ajib, alhamdulillah.
Allahu akbar. Na'am, alhamdulillah.
Allah madaukacin sarki yana ce mana kamar wa'anga mutane ba su da wani fahimta, wata fahimta koma bayan mai fahimta na me na yaki. Saboda lokacin da kuka yi tanadi suka kamar lalle kun tara runduna, kun tara kayan yaki, lokacin za su yi me?
Haka.
Za su ji tsoronku. Lokacin sun ji tsoronku.
Saboda su abin da suka sani kenan.
Abun da suka sani kenan. Shi Allah na so ya kara muna wasu mutane daban. Ya ce wa akharina min dunihim la ta'lamunahum wa akharin min dunihim. Ai menene? Turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum.
Na'am.
Aduwakum din sun kasu kashi biyu. Aduwallahi ma zai yi mu kasa kashi biyu. Me yasa? Saboda akwai waɗanda mun sani kamar lalle waɗanda menene ne? Makiyanmu ne.
Haka.
Akwai waɗanda la ta'lamunahum,
Amma Allah kuma Allah ya san su.
Allahu ya'lamuhum, Allah ya san su. Shi sa kai ya zama tanadinku na mutum guda kawai ne, na kismi guda kawai ne wanda kuka sani. A'a, ku yi tanadin, ya zama tanadin kan waɗanda kuka sani ne makiyan da kan waɗanda ma ba ku sani ba.
Ba ku san su ba.
Dukkansu ya kamata ku yi me? Ku yi tanadin su. Maulana, bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hususan daula nawa? Hususan daula na Uthmaniya, hususan bil khusus daula na Uthmaniya,
Na'am. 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 Na'am.
abun da suka jahilce shi kenan.
Wannan dai na Turkiya.
Makiyinmu na ya sunan shi na Turkiya, makiyinmu da ya kamata mu yake shi, na'am, wanda suka sani sun masa tanadi, amma wanda ba sanin nan ba, ba su masa tanadi ba. Ba san kamar wanda ba mu sanin ba yana ya ɗauki rigan musulunci ya zo mai
Kwarai kuwa,
ya zo ya zama mimbari ma ya yi wazi.
ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ya ci mu da yaƙi ta ƙarƙashin ƙasa.
Ahsantum. Haka mu ma yau ko cikin zangonninmu abin da muka jahilci kenan. Abin da muka jahilci kenan. A taƙaice,
Na'am.
Allah madaukacin sarki ya ci gaba yana ce mana kamar me? Wa ma tunfiku min shay'in fi sabilillahi waffa ilaikum. Wani abu daban Allah yake so ya karantar da mu nan. Shine me? Kai, al'amarin fa ba batun menene ba. Ba batun yaki ba batun tara runduna ba ne kawai. Ba wai tara rundunan kawai ba.
Haka.
Abun da za a doki a tara rundunan.
Na'am.
Ba hayya'a kayan yaƙin nan ba ne. Abun da za a doki a yi me? A hayya a kayan yaƙin nan mana.
Na'am.
Ko ba haka ba ne? In mota ake so, wace an ce ku nemi mota.
To.
Abun da za a doki a nemi motan shi ina yake? An ce kowa a nemi wuka ta kubba. Abun da za a doki a nemi ta kubban, ai banza bai rogo. Ko? Da me za a doki a yi ta kubban? Da me za a doki a samo ta kubban daga babun?
Na'am.
Ai shaida argifu.
Dole. Tunda saya za a yi.
Ko ba? Tunda saya za a yi, nema za a yi, kaya za a yi, za a sai a yi, a hayya a wayannan.
Haka.
Sadazu kun faɗi wannan zaman da ya wuce, kun ce sai na ce zuwa ga ayan da kanshi ya sakarta wa shine ya ambaci wa ma tunfiku min shay'in fi sabilillahi yuwaffa ilaikum.
Allahu akbar.
Yani duk abun da kuka bayar domin a kai zuwa ga wannan hadafin, wani hadafi kenan, a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin, domin a kai zuwa ga wannan hadafin nan, yuwaffa ilaikum, Allah zai biya ku.
Na'am. Na'am. Mastata'tum min quwwa. Allahu akbar. Ahsant.
Shin ayan yana batun waɗanda ke taimako da argifinsu kawai, ko dai a'a ayan yana nufin nafaka, ba ma'anan taimako da argifu kawai ba? Saboda nafaka yakan doki ma'anan mai taimako da argifu. Wa ma tunfiku min khairin, ko ba haka ba ne?
Na'am.
Ko wa ma tunfiku min shay'in, abun da za ku bayar na kuɗi daga argifinku kenan, ko abun da za ku bayar daga karfinku, ko mai ayan yake nufi?
Na'am. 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 Ahsantum ka wala idan mun dawo daga ƙaramin hutu insha Allah ma ji ƙarin bayani.
Bashi hayyakum
Allah ya saka da alkhairi.
hayyakum.
Insha Allah yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shirin mai albarka, za mu je hutu na ƙaramin lokaci, idan mun dawo za mu ɗora insha Allah. To masha Allah, yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shirin mai albarka, barkanmu da dawowa daga ɗan ƙaramin hutu da muka je. Insha Allah za mu karasa da ku da gafarta malam domin mu je ci gaban wannan shirin insha Allah. Gata malam, barka da dawowa.
Hayyakum.
Na'am.
Shi sa muna magana ne cewa Allah madaukacin sarki ya ce mana mu yi tanadi, mu yi wa ainihin makiyan Allah, makiyan mu musulmai tanadi.
Na'am.
Ba personal makiyai ba, wai wani yana kina, a'a, ba wannan ba.
Ba wannan ba. Kuma gafarta malam, wannan nukta ce muhimmiya.
Makiyin Allah.
Da yawa daga cikin mutane za ga kawai mutum sai ya kirkirar wa kansa makiyi, kila ma kawai bil khiyal, kawai tawahhumi kawai yake yi.
Makiyi. Eh sosai, ahsantum.
Sai misali, wane makiyina ne, ai na ga ma kaza, ai kaza ma kaza, ai waɗansu abubuwan, wasu ƙananan abubuwa, shikenan mutum da cikin sauƙi mutum sai mai da ɗan uwansa musulmi wai maƙiyinsa.
Sosai.
Cikin sauƙi, ƙila ɗan unguwarsu ne, ƙila ma a cikin danginsu ne, ƙila abokin sana'a ne, ƙila kaza.
A halin kuma nawa bai kamata ba.
Alhali duk ba wannan ba ne.
Sosai, ahsantum.
Muna gani waɗanda suke da buɗaɗɗen tunani, za ga in sun ce adu, in sun ce maƙiyi, to suna nufin manyan kafiran duniya suke nufi.
Eh sosai, ahsantum, ahsantum.
Daga sun itlaƙin wannan kalmar ta cewa maƙiyi, yi misali da a ce Sayyid Hassan Nasrallah zai ce maƙiyi misali, da kaji ya ce maƙiyi, kawai kai tsaye tafi zuwa kafircin duniya.
Na'am.
Yawa, ko Isra'ila ko Amerika.
Ahsantum.
Inda za ka ji Sayyid Khamenei ya ambaci ya ce maƙiyi, kai tsaye tafi kawai Amerika da Isra'ila.
Na'am. Na'am.
Da za ka ji a cikin maganganun Imam Khomeini, za ka ji an ce maƙiyi, to kawai babban maƙiyin nan. Yaushe musulmi yake da lokacin da zai zama misali wai ya sa ɗan uwansa musulmi a matsayin wai shine makiyinsa?
Ahsantum, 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 ahsantum.
Eh, wane saboda ai na ga yana min kalle kalle, ai maƙiyina ne.
Ah, subhanallah, subhanallah.
Ai wane, ai na ga muna sana'a ɗaya ma, ai na ga maka, ai menene, ai duk irin wannan, wato tsukewar tunani ne.
Ah, subhanallah. Eh, waƙayan.
Tsukewar tunani ne. Ya kamata a ce mutane su bunƙasa tunaninsu, ya zama to su san cewa to maƙiyin Allah shine maƙiyinka.
Eh sosai. Shi ne maki sosai sosai.
Yawwa, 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 maƙiyin Allah ɗin shine maƙiyinka.
Suna sa. Ahsantum, ahsantum.
Yawwa, turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum.
Aduwallahi wa aduwakum.
To ai aduwallahi ɗin shine aduwakum ɗin.
Ahsantum. Eh sosai. Ah sosai, babu biyu ba ne.
To
Eh, babu biyu ba ne. Ahsantum.
yawwa, saboda kar mutane su motsi tunaninsu a matsayin cewa misali wane wane ai na ga ai menene, ai kaza maka.
Eh sosai.
Ina babban maƙiyin Allah shine maƙiyin gaske.
Eh sosai.
Ahsantum ga wata malam. Na'am.
Ahsantum. Shi sa sannan kuma cewa 'yan manya suka ce abu suna nufin wa gari kaza, misali kamar America ko sauransu, na ba ana nufin mutanen da ke cikin kasan ba.
Ahsantum, ahsantum ga wata malam.
Na mutanen da ke cikin kasan ko mu aka ba mu passport visa mu je, za mu je maulana kasan ba wani ne ba ne, ba daula ne na maulana.
Wannan ma nukta ce muhimmiya. Yawwa. To ahsantum.
Yau kowane ne zai tuwa musulunci maftuh, kowa zai iya shigowa, kowa zai zama musulmi.
Ahsantum, ahsantum, ahsantum.
Maulana, kaka zama musulmin, kai abun da zai amfanar da 'yan kasanka. Mu ma musulman mu yi abun da zai amfanar da wa da 'yan kasanmu. Kada mu so mu zauna kan me, kan hakkin juna.
Ahsantum. Yawwa.
Kaga za a yi me, za a yi zaman lafiya.
Ahsantum, ahsantum, ahsantum.
Ahsantum. Ta shi sa Allah madaukacin sarki domin ya nuna mana cewa walana mu da kanmu in za mu yi tunanin amfanin yi wa kai tanadi, in muna son mu ga amfanin shi, mu kalli Falastin yau.
Na'am. Na'am. Ahsantum.
Shekara 60 da 'yan kai da suka wuce, ko mu ce shekara 100 da 'yan kai, ina shekara 60 da 60 something years da ya wuce, da a ce musulmai sun yi tanadi, sun yi aiki da wa'iddu lahum mastata'tum min quwwatin nan, yau da an yi batun Falastinu ma.
Ina kuwa?
Kamar na nufin da yau an ce an samu Isra'ila za su kafa daula cikin Falastinu, za su yi kaza, mula da ba za yi samma samma.
Wane mutum, wane mutum sa ma fara.
Amma saboda ba a yi ba ya ka kare.
Ka gani? Da ba da za a zo cikin ƙasar musulmi a kafa wata daula wadda ba ta musulmi ba, bal ma ta maƙiyan musulmi.
Samma samma samma. Yau sama da shekara 100 sosai mana, Sama da shekara 100 suna zuwa ne wajen Sultan Abdulhamid Al-Usmani, suna neman a ba su izini su yi me, su kafa su yada zango cikin ina, cikin Falastinu.
Suna ta shan jinin musulmi malam. Kullum. Mm.
Aka kiya.
Mm.
Amma saboda me yake da suna,
Mm. Sun jima suna sa'ayi.
abun ya juye, abun ya juye.
Mm.
A taƙaice, wa'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum wa akharina min dunihim la ta'lamunahum Allahu ya'lamuhum.
Mm. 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 Ya alam.
Sannan Allah yana so ya ce mana kamar wa ma tunfiqu min shay'in fi sabilillahi wafa ilaikum.
Ilaikum.
Ka taimaci da mai da karfinka, taimako da ƙarfi, taimako da kuɗi, taimako da ilimi da ara da afkar.
Mm. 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 Mm.
Ko cikin masallaci ne kai wazi ka nuna wa mutane, shi da kanshi menene ne, shi ma taimako ne.
Sosai.
Ka yi ma mutane kira zuwa ga tauhidus sufuf, zuwa ga haɗin kai na musulmai, shi ma menene ne.
Mm. Haɗin kai. Mm. Mm.
Wa ma tunfiqu min shay'in fi sabilillahi, fi sabilillahi a nan yani fi sabili madha, a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin.
Shi ma min quwwa. Mm.
Na gani ma'anan fi sabilillahi a nan kenan, a taimaci Allah a nan shine a taimaci wannan me, a taimaci musulmai su iya su yi tanadin ƙarfi.
Mm. Na'am.
Shi sa kan wazi ne yau ya kamata a ce zangonninmu an soma wazu su kama musulmai mu yi haɗin kai, mu gamu waje guda, ba da baki kawai ba, a'a jiki ma ta yadda da wannan magana a aikace.
Mm. Mm. A aikace.
Ba bambanci tsakanin Tijaniya da Kadiriya da ɗan Shi'a da ɗan Wahabiya da kowane sect na musulmi, mu dukkan mu guda ne.
Kowa ya cewa shi musulmi ne.
Kowa ya shi musulmi ne, annabin mu ɗaya, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa
Mu sai kan ƙarƙashin umbrella nawa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Mm. Sallallahu. Tunda koma yaya ne ma dai abin da ya haɗa mu shi ya fi yawa ya raba.
Ahsantum, ya fi abun da ma ya raba mu yawa. Ahsantum, ahsantum.
Allahnmu ɗaya.
Eh sosai ɗaya, eh sosai, eh sosai.
Manzan kowa ya ce annabi Muhammad shine annabinsa, shine cikamakin annabawa. Kowa yana ganin cewa Ka'aba ita ce alƙiblarsa, ba mai kallon wani wajen ya kalli a matsayin alƙiblarsa.
Alkiblansa. Ahsantum, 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 ahsantum. Sannan alkur'ani littafin mu, kowa ya da wannan
Alƙur'ani kowa wannan littafi mushtarak kowa.
ne sosai. Zai yi wa fahimtan ne muka sha bamba cikin wasu ababa wanda kuma juz'iyat ne, ba kulliyat ba ne, ba kulliyat ba ne.
Ka gani? Ka gani? Kamar ƙila wani cewa zai yi wannan biyar a haɗa da huɗu ya zama wannan, sai a ce tara. A ce bakwai, wani zai ce a'a bakwai a haɗa da biyu, shi ma taran zai bayar.
Eh
Wani zai ce a takwas a haɗa da ɗaya, shi ma taran zai bayar.
eh sosai,
An biyo ɗuruk muktalifa, hanyoyi daban-daban, an kai zuwa ga natija guda.
eh sosai, sosai, eh sosai. Ai me yake da suna, wa ana cewa ihdina siratal mustaqim, walana hadafin nan abu guda ne, amma hanyoyin da zai kai mu zuwa ga menene, zuwa ga hadafin nan menene, daban-daban ne.
Mm. Mm. Muktalif daban-daban.
Maulana aljanna guda ne ko ba haka ba ne?
Ina, ina.
Amma hanyar shiga aljannan nan shin ɗaya ne?
Mm. Ina.
Aljannan na nufin aljanna bi unwan sunan aljanna, ba bisa la'akari kan jannatul firdaus, jannatul na'im, jannatul ma'wa, da na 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 kaman aljannan abu guda ne.
Mm. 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 Mm.
Maulana mutuwa abu guda ne, amma hanyar tafiyar da ne, wani ruwa ya ci shi, wani kifi ya ci shi, wani bomb ya tashi, wani bindiga ne, wani rashin lafiya ne, wani kaza, wani kaza, wani kaza,
Mm. Amma hanyar tafiyar da yawa. Wani, wani rashin lafiya ya yi, wani shahada ya yi. Mm. Mm.
kowa da hanyar da ya bi.
Mm.
Shi sa me yake da suna ta wannan ne ta'addud turkun nan ba ma'anan shi ne me yake da suna mu mance da asalin nan ba.
Mm.
Na maulana mu dukan mu abu guda ne.
Na'am. Na'am.
Shi sa wa ma tunfiqu min shay'in fi sabilillahi waffa ilaikum.
Mm.
Ka ku tama duk wani taimakon da za ku yi Allah baya bai sani ba, nan Allah ya sani.
Mm.
Duk wani taimakon da za ku yi daidai da kankantan shi ko da manyantan shi ko ya yake, Allah madaukacin sarki ya sani. Sannan yuwaffa ilaikum, zai saka muku.
Mm. Allahu akbar.
Taimakon kan ala mustawa wazi ne, Allah ya saka maka. Taimakon kan ala mustawa kuɗi ne, Allah ya yi mai ya saka maka.
Mm.
Taimakon kan ala mustawa menene, ala mustawa me yake da suna ka kawo tattalin arziki ne, Allah ya saka maka.
Mm. Mm. Mm.
Kowane hanya ne Allah madaukacin sarki ya yi me ya saka maka.
Mm. Yuwaffa ilaykum
Yuwaffa ilaikum, Allah zai saka muku. Wa antum la tuzlamuna, kuma ba za zalunce ku ba, musamman ba zai rage ba,
la tuzlamun. Allahu akbar. Yadda kai haka za a yi ma.
bal fiye ga wannan.
Bal ma Allahu akbar.
Wa antum an kai da 10 aka baka 10 an tuce ka.
Saboda Allah da kanshi ya ce me?
Shi mai falala ne.
Shi mai falala ne.
Man ja'a bil hasanati.
Ahsantum, nazid lahu fiha. Wani wuri ya ce me yake da suna? Falahu ashru amsalha.
Allahu akbar.
Shi yasa yana ninka shi ne.
Kai ɗaya amma 10.
Eh.
Sai Allah.
Eh, sosai sosai. Shi yasa wa antum la tuzlamun, in an baka daidai abun da kai an tuce ka, yasa za a baka ne yafi me?
Ninkin ba ninkin ba ninkin.
Wasu maluma suka ce a wa antum la tuzlamuna nan ma'atuf ne zuwa ga turhibun.
Na'am.
Zuwa turhibun, yani muka yi shi haka mun ce kamar me? Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil hayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum wa antum la tuzlamun. Sauran shi zama kamar jumla mu'tarida ne.
Mutarida, na'am.
Yani in a'iddu lahum mastata'tum, in kuka yi wannan tanadin nan da muka zakarta da zu, wa'annan tanudan nan duka in kuka yi shi, wa antum la tuzlamuna, ba mai iya tashi zai afka muku ya zalunce ku, saboda me shi zai ji tsoro.
ya zalunce ku,
Turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum wa antum la tuzlamuna. Matukar kun yi hakan, zaka ga makiyi zai ji tsoron ku. Lokacin da makiyi ya ji tsoron ku, tsakani da Allah ya zo zai afka muku.
Ina kuwa Zai so zai jur'an ya zo ya zalunce ku.
ba zai kawo muku hari ba. Sam ma ba zai yi ba. Da ba za ku ƙwace Falastinu ba.
Wannan ma wata fuskan Fassara ta fito.
Eh, sosai. Sosai. Shi yasa ayan nan ba ta ƙare ba, Allah madaukacin sarki ya ji gaba yana ce mana, yana so ya nuna mana cewa lalle ba hadafin musulunci shine yaƙin ba. Ababen da muka ambacin ga duka, in ji Allah, ba ma'anan shi ne ku je ku afka ma mutane ku yake su ba.
Na'am. Na'am.
Na ba ma'anan shi kenan ba. Ba hadafin musulunci ko hadafin ku yi tanadi ku kaza kaza nan, ba ma'anan shi ne mene ba, hadafin nan ne me ba ku je ku afka wa mutane ku kakkashe su ba, ku tauye hakkin mutane ba. Na bal hadafin nan ne me ku sanya makiyi ko da wani lokaci yana firgice. Ku sanya makiyinku ko da wani lokaci yana a firgice. Sannan wa in janahu lisalmi fajnah laha wa tawakkal ala Allah innahu huwa samiul alim.
Na'am.
In janahu lisalmi, in suka nemi ayi zaman lafiya, ba a yi zaman lafiya bi unwan kun yaƙi da su ba, a'a, sun ji tsoron, sun ga kamar a'a ba za su iya ba,
Na'am. Suka ce to a zo a zauna lafiya, a yi sulhu.
Zaman lafiya, ayi sulhu. Fajnah laha, ku yadda ayi wannan me?
Zaman lafiya.
Ayi wannan zaman lafiya. Wani zai ce kamar me? To dai wannan ne me yasa muka ce da zu Hamas sun ce ba sa neman sulhu tsakanin su da wa? Su da Isra'ilu.
Isra'il.
Za mu kuma faɗi. In akwai lokaci bari in kawo kisan.
Eh, to ai ka ai su ba sai suna neman zaman lafiyan ba.
Ahsantum. Eh, ahsantum.
Su maƙiya Allah.
Salim intifa'il mawdu.
Yau to.
Ahsantum. Lakin fardul mahal laysa bi mahal.
Yawwa, ahsantum.
Mufarada kaman sun neme.
Aha, ahsantum.
Sun neme. Tunda kuma su 'yan Hamasun su sun fito suka yi tahaddi. Don fadiwansu kamar me? Ba za mu nemi sulhu ba, za mu yi sulhu da su ba. Ma'anan shi ne ko sun nemi ba za mu yi ba.
Yadda ba.
Ba za mu yadda ba. Ya kamata mu yi tabi'i. Ko ba haka bane? Shi mu ce lokacin da ka ƙwace abuna, maido shi kake yi, shi ka nemi me?
Sulhu.
Shi ka nemi sulhu.
Kwarai kuwa, ba ka riƙe kuma ka ce ai sulhu ba.
Ahsantu. Masu cewa na Fatima alaiha salam ba ta da hankuri, astaghfirullah alazim. Malana wanga ka'ida ta tabbatar, ta tabbaka ka'idan gane shine me? Kun ƙwace min Fadak, da kuka zo kuna ce mini yi hankurin, kun kawo fadakan ne? Ina fadakan? Ba ku kawo ba. Shi kuka ce mini yi hankuri, ba zan yi. Don me zan yi hankuri? Isa lalle Hamasan har yau suna kan mu. In kun na kuna son sulhu, menene? Ku bar garin mu, ku ce ku doki garin ku. She mu yi me? She mu yi zaman lafiya, mu yi sulhu. Wannan shine hakikanin sulhu. Ba ma nan sulhu ne kawai a tuce ni wai na yi sulhu. Wannan wallahi ba sulhu ba. Yasa Allah madaukacin sarki na ce mana wa in janahu lisalmi fajnah laha. In suka yi maili zuwa ga menene? Zuwa ga aminci, zuwa ga ai zaman lafiya. Janahu fi'ili ne, fi'ili ne, janahu fi'ili ne.
Na'am.
Masdarinsa shine aljunuh.
Na'am.
Yasa janah bi ma'ana ɓangare ko?
Na'am.
Yawa, shi sa fiffike na me ke da suna sunsu ko kaza da sauransu ana ce masa me? Ajniha, fika-fiku, ajniha.
Na'am.
Shi sa bi ma'anar mail yana zuwa da ma'ana mail a cikin Larabci. Wa in janahu lisalmi fajnah laha, yani in suka yi maili zuwa ga me?
Karkata. Suka karkata.
Ahsantum, zuwa ga zaman lafiya. Yani sun sake rayi na wangan mu bashi mu nemi zaman lafiya. In dai suka nemi wannan, kuma ku yi me? Fajnah laha. Ji Allah ya ce kai ma kai me? Ka yadda.
Na'am.
Amma wa tawakkal ala Allah. Tawakkul ala Allah a nan shine me? Fajnah laha nan ma nan shine ba ku yi tunani ciki sosai, kai zama khiya, aini suna so su ha'ince ku ne. Suna ce in ku Ahsantu, su yaudare ku ne.
Ko su yaudare ku.
In ku kuka yi shirun kuka dan sauka, sai su yi me? Sai su afka muku na ka ku.
Kila ma ku daina tanadin, ku ce to shike, bari mu aje makaman mu, bari mu daina tanadi.
Ahsantum.
Su kuma sai su samu dama a
kamar Ahsantum, ahsantum, ahsantum. Kamar ya sunan shi Madina da Annabi tarar da Yahudawan Madina, mun ambaci zama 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 da suka wuce. Annabi ya yi sulhu da Yahudawan Madina, Banu Qainuqa, Banu Nazir, Banu Quraiza, dukkan su Annabi ya yi me? Ya yi sulhu da su.
Haka.
Amma sulhun kawai Annabi ya yi shirun ne ya fi kaure idon shi kansu na. Akwai wa'anda Annabi ya sanya kullum suna me? Suna Suna murakaba, suna bibiyan ayyukan wa'annan mutane.
Muraqaba. Saboda kar su cutar da musulunci.
Ma'anan tawakkul alallah kuma kenan. Tawakkul alallah ba ma'anan shi ne kawai ka kulle kanka kana Allah ban kuɗi ban abinci, Maulana, na ka yi tawakkali da Allah.
Tashi ka yi.
Ka tashi ka nemi kuɗi. Ka yi tawakkuli da Allah, shi ka sha ruwa ka ci abinci. Amma wani na yi tawakkali da Allah, ba zan sha ruwa zan ci abinci ba, mu ai mu 'yan Allah ne, Maulana. Ma'anan tawakkali kenan. Yasa wa tawakkal ala Allah innahu huwa samiul alim. Lalle Allah shine me? Shine masani.
Na'am.
Mun sani ko akwai lokaci.
Ya akwai sauran 'yan mintuna haka.
Don da na so in yi magana dangane da me yasa
Na'am. Minti 7 zuwa 8 za su ishe mu, to akwai saura.
Washe. Akwai wata nukta mai muhimmanci kuma.
Na'am. Na'am.
Shine wayannan harakat na muqawamat da muka faɗi, muka ambaci, za mu ga kamar suna indimami da musulunci.
Yes. Haka.
Harakatul muqawamatul Islami, Ikhwanul Muslimin, Hizbullah.
Islami.
Wadda Hizbullah ma'anan shi menene? Yani Hizbul Islam. Ko before ka zama Hizbullah shi ka zama wa?
Rundunar Allah.
Shi ka zama runduna na musulunci, shi ka zama runduna na Allah nan. Me yasa haka? In za mu yi tunani a gurguje, saboda bisa la'akari kan lokacin, za mu ga kamar me Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ɗaya daga cikin abun da ya zo ya kawo muna, abun da Annabi ya kawo muna shi jumullan shine me? Musulunci.
Na'am.
Abun da Annabi ya zo muna da shi kenan. Musuluncin a wata mafhumi tana neman ta kaurace duk wani nizam na tabakat wadda da yake nan a ina gabanin musuluncin nan.
Na'am.
Kabila kaza ya fi kabila kaza, iri kaza ya fi iri kaza. Musulunci na so ya yi me?
Ya kawar da wannan.
Ya kawar da wannan.
Ya zo ya ce dukkan ku musulmi ne.
Ya tabbatar da wannan.
Ya tabbatar, yawa, inna akramakum indallahi Atqakum.
Atqakum.
Wanda ya fi girma a wajen Allah shine wanda ya fi takawa.
shine musulmi, shine wanda ya fi tsoron Allah.
Shikenan. Amma ba wai dan ni kabila kaza ko dan gidan kaza.
Sam sam ma. Sam sam ma.
A'a, ba wannan ne.
Wannan kabilan nan kawai don ku gane ta'arafu.
Shikenan.
Don ku gane juna, don ku gaggane juna ne. Sannan ku kuma yi ta'akidi kan wannan kuma cewa inna akramakum indallahi atqakum.
Na'am.
Wanda ya fi ku gun Allah shine wanda ya fi ku tsoron Allah.
Na'am.
Shi yasa in mun ga wasu Annabi yana nuna mana lalle a bi su, ayi kaza ayi kaza, saboda wannan bu'udin nan ne.
Na'am.
Saboda wannan bu'udin nan ne.
Na'am.
Sa Allah ya yi alkawali wa'annan mutane zai sa a bi su.
Na'am.
Duk wani mai tsoron Allah, akramak in atkakum, atkakum ɗin tunda ya fi kusanta da Allah, ai akramakum atkakum inda Allah ko?
Wanda ya fi ku shine wanda ya fi kusanta da Allah a gunku, a cikinku, shine wanda ya fi ku me? Tsoron Allah. Wanda ya fi ku tsoron Allah nan, tunda ya fi kusa, ya kusa da Allah, ai dole a reflect. Kisa shi ga me shi ya zama mai kurjini. Ko ba haka bane?
Haka.
Haka me shi ya zama abun son mutane. Kisa Allah yake cewa kamar me? Innal ladzina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu Wudda.
wudda.
Kaka Allah ya sanya zama masu kwarjini. Sun zama abun kwarjini, sun zama abun da kowa ke so.
Allahu.
Sannan kuma muka tambayi Qur'ani su waye masu kwarjini. Qur'ani shi ce muna mai la as'alukum alaihi ajra illa al-mawaddata Ku so iyalaina.
fil qurba. Allah.
Sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Shin ku so iyalan nan ba Allah ya aji ba, Allah ya yi shaka ba? Eh.
Haka.
Allah ya sanya su su zama wa? Su zama abun so. Illa al-mawaddata Fil qurba.
fil qurba.
Ku so iyalan gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wadda ke nuna mana kamar lalle wa'annan mutane su ne masu me? Masu imani fiye ga kowa, masu tsoron Allah fiye ga kowa, wa'anda suka fi kowa kusanta da Allah madaukakin sarki. Inna akramakum indallahi atqakum.
Atqakum.
Bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kisa Annabi abu da zai tabbatar da shi kenan. Muka kalli Makkatul Mukarrama bayan gabanin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kabilan da ta fi kowace kabila ita cewa Quraish. Karkashin Quraish akwai kabilu kamar 25. Wasu malumma ma suna nuna ya fi haka. Amma a taƙaice wanda yau in ka duba cikin littattafan tarihi zaka gani 25. Wadda su kuma sun fi juna. Sun fi juna. Wadda ya fi kowa cikin kabilan Quraishin shine Banu Hashim. Bari in kasama shi waje uku. Bayan zakarta duka wasu sunaye masu muhimmu. Waje uku. Na farko, tabaka na farko, Banu Hashim.
Na'am.
Banu Hashim wadda ƙarƙashin shi akwai Bani Abdul Muttalib, akwai Bani Harith bin Abdul Muttalib da sauransu, su ma suna nan. Amma a taƙaice tabaka na farko shine Bani Hashim. Cikin tabaka na farkon nan mu ya musa Banu Umayya, wanda su suna da ƙarfi lokacin zamanin gabanin musulunci. Su ke dokan decision, su ke ce ayi ayi, ku suke ce ka ayi ka ayi. Amma wanda ya fi ƙarfi cikin dukkansu shine Banu Hashim.
Na'am.
Amma muna so mu yi tabaka na farko, mu yi musa tabaka Banu Hashim kuma cikin tabaka na farkon nan kuma.
Na'am.
Zil. Tabaka na biyu kamar Bani Asad, su irin su Bani Asad da sauransu, mai Bani Asad, Bani Naufal da sauransu, mai musa su cikin me ƙarƙashin tabaka na biyu. Sannan tabaka na uku kamar Bani Adi, Bani Tim da sauransu. Cikin tabaka na farkon nan, wadda ya fi kowa ya zama kamar shi ya yi suna ya fi kowa shi ne wa?
Na'am.
Cikin Bani Hashim shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da kuma Imamu Ali alaihi salam.
sallallahu alaihi Na'am.
Da kuma Imamu Ali da sauran iyalan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Cikin ya sunan shi Bani Umayya, su Abu Sufiyana, su Mu'awiya da sauransu. Haka kuma cikin Bani Makhzum, su Khalid bin Walid da sauransu. Cikin Bani Asad kamar suwa, kamar suna na Khadija matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da sauransu. Kamar sannan kuma tabaka na uku Bani Adi. Bani Adi wanda ya shahararre cikin su, wanda ma bayan shi ma ba wani shahararre kuma, shine Umar bin Al-Khattab.
Na'am.
Sannan Bani Tim wadda kuma shahararre cikin su shine Abubakar bin Abi Quhafa, wadda ba gabanin shi ba wani babban, ba wani shahararren mutum da aka samu bayan shi kuma haka no.
Na'am.
Ajib. Ajib.
Ahsantu.
Lokaci yayi.
Eh, lokaci ya mana halin nasu ga wata wala.
Wace.
Insha Allah to.
Insha Allah zama na
Kila insha Allah ko zama na gaba insha Allah.
Wace insha Allah.
Sai mu je sauran abubuwan insha Allah.
Insha Allah.
To Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Hayyakum.
Masha Allah. To insha Allah yan masu kallo da bibiyar wannan shirin mai albarka, nan za mu dasa aya sai kuma wani zaman idan Allah ta'ala ya kai mu. A madadin Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Abdul Mu'in daga Alwilaya TV Hausa mai albarka, ni naku Ahmad Alhaji Ibrahim nake cewa ku huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.